نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 8 ga watan Ramadan, hijira annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1445, wadda ta yi daidai da 18 ga watan uku shekara ta 2024 ta miladiya. Za mu yi majalisi na shida a cikin majalis ɗinmu na tafsirin na takwas, majalisi na takwas a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani da muke a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Za mu tashi aya ta 32, za mu koma kanta aya ta 32 insha Allah a cikin suratul Ahzab. Amma ga tambayoyi da aka turo. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, malam Allah ya ƙara ma lafiya da nisan kwana, amin. To ya faɗi sunansa wanda ina ganin ba sai mun ambata ba. Ya ce shi ne ya saki matarsa saki ɗaya, bayan ya sake ta da kwana 9 sai aka turo wakilinta wai ya ba da takarda, shi kuma ya fusata sai ya rubuta ya sake ta saki 3, ya bayar a takarda, can ga ɗaya nan kuma ga 3 a takarda. Sai mutane ke cewa saki 3 bai yi ba. Don Allah malam, menene hakikanin al'amarin nan? To a hakikanin al'amari wanda duk yayi saki ana zartan masa da shi, ko wanda duk yayi saki mai adadi ana zartan masa da adadin da yayi. Wani mutum ya zo wajen Abdullahi bin Abbas ya ce ya saki matarsa saki 100, ya ce to matarka ta rabu da kai da saki 3, sauran 97 kuma laifi ne da ka ɗauka tsakaninka da Allah. A wata riwayar ya ce bakan ji tsoron Allah ba ballanta da yake ce mata to akwai mafita, ya ce baka ji tsoron Allah ba ballantana Allah ya sanya maka mafita. Saboda haka wanda duk yayi wannan ya janyo ma kansa. Saboda me zaka fusata? Saki ba abun aure ba abun wasa ba ne da zaka ce wai an fusata ka shikenan kuma ka dora saki din akan saki. Shi kansa wannan bid'a ne. Idan mutum ya saki matarsa bata gama idda ba ya sake biyar da wani sakin, wannan ya daga cikin nau'i na saki na bid'a wanda bai halatta ba. Idan mutum yayi ya saba ma Allah, kamar yadda in ya sake ta a cikin al'ada ya saba ma Allah. Haka zalika in yayi saki sama da saki ɗaya a lokaci ɗaya a majalisi ɗaya, wannan sakin nasa ya sakin yayi amma kuma ya saba ma Allah, sai ya tuba. Kuma dalilin da cewar wanda ya saki uku ana ƙirga masa a saki uku shine hadisin al'ajlani wanda suka yi li'ani, wanda tun kafin annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi ya rabu da matarsa, ya ce ya Rasulallah ya sake ta saki uku. A wata riwayar ya sake ta albatta, ya yanke sakinta, shine ma'anar saki uku din. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ikrarin wannan, wanda wannan shine hujjar Imam al-Bukhari wajen a cikin yanda ya kulla babi, ya ce babu man ajaza talaq salat, babu wanda ya zartar da saki uku yayin da aka yi shi. Saboda haka wannan saki uku da kai ya cika sakin da zai raba ka da matarka, ba za ta halatta gare ka ba hatta tankiha zawjan ghaira, har sai ta sake auren wani namijin, sannan ya sake ta in ta yi idda, sannan ka zo ka nemi aurenta, in ta amince sai a ɗora muku aure, ku dawo akan sababbin igiyar aure guda uku. Amma a yanzu kam saki uku ya tabbata, sannan ɗayan kuma da ka ƙara, kamar yadda ya zo a hadisin Ibn Abbas radiyallahu anhu, wannan laifi ne da ka ɗauko tsakaninka da Allah, sai ka tuba ka nemi gafara Allah, kar ka sake irin wannan aika-aika wadda ka yi. Wallahu ta'ala a'lam. Sai wannan kuma ya ce Allah ya ƙara malin lafiya, imani da istiqama, Allah ya ji kan mahaifan dokta da na Alaramma, amin. Malam, mutum ne zai yi sallan isha a masallaci, kuma ya tarar ana yin sallar tarawih, sai ya bi su.
To kuma limamin da ya raka'a biyu bai zauna ba sai ya miƙe domin kawo sauran raka'o'in biyu. To malam yaya zai yi tunda shi isha zai yi kuma gashi ba a yi zaman tsakiya ba, wato tahiyar farko? To wannan sura ce gariba, wato sura ce baƙuwa, inda liman ya yi raka'a biyu ya sallama shi sai ya miƙe ya ƙaro raka'a biyunsa. Amma yayin da ya zamanto cewar liman ya miƙe ya yi bai zauna ya yi tahiya ba, shi kuma gashi yana yin sallar farilla ne. To muka duba asali kan cewar ya halatta mai yin sallar farilla ya koyi da mai yin sallar nafila, kuma wannan sallar nafila da ya yi ta inganta a gare shi, don haka tunda ta inganta a gare shi ta inganta ga shi mamu wanda yake bin sallan isha. Kuma asali na biyu shine liman yana ɗauke ma mamu abubuwan da ya aikata na sahau idan ba farilla ba ne. To shi zaman tahiya da yin tahiya ba farilla ba ne, saboda haka liman ya ɗauke masa, don haka sallar isharsa ta yi, wallahu ta'ala a'lam. Sannan wannan ya ce Allah ya ji kan hajiya da gafara, amin. Ya ce batun kuɗin NEPA, mutum yana biyan 3,900,000 highest ranar da wato highest rana ɗaya mitar, to rana ɗaya mitarsa ta lalace, da aka sa sabuwa sai ya koma 11,600. Ya yi ƙoƙarin a gyara sun ƙi, in yana da halin kauce miliyan 11 nawa ce? Eh, haka na ce aiko? O miliyan 11,600 sai ta koma, da aka gyara mitar aka sa sabuwa sai ta koma miliyan 11,600. Ya yi ƙoƙarin a gyara sun ƙi, in yana da halin kauce ma cutar wannan zai iya yin wani abun, to wani abun zai yi. Ai ba abin da zai illa ya bi su, kuɗi ne masu yawa da bai kamata kawai ya tsaya ya zira ido ko ya saurara har sai sun zo ba. Abin in ya halat, in ya kai ya dangana da kotu sai ya dangana da kotu. Wannan kuɗi ne, bambanci ne mai yawan gaske. O ya cire wutar? O a'a, ai ba haka ya tambaya ba. Yana da halin kauce ma wannan, yana da halin kauce ma ya kai shari'a. Yana da halin kaucewa shine ya kai shari'a. Tunda wannan ai a bayyane yake cewar bambancin yana da yawan gaske, daga miliyan 3,900 ta kuma miliyan 11,600. A inda shine ai duk wanda ba su kawo wuta ba kuma a baka bil na abin da baka sha ba, cuta tana zuwa daga kowane ɓangare. Kamar yadda cuta za ta zo daga ɓangaren mai shan wuta, cuta za ta zo daga ɓangaren mai bayar da wuta. Kuma addinin musulunci ya zo ne da ka'idar la darara wa la dirar, ba cuta ba yarda da cuta. Saboda kan an yi cuta sai kana akwai kotu, sai mutum ya je ya kai kotu don a bi masa haƙƙinsa. To sannan tambaya ta ƙarshe, wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da tsawon rai mai albarka cikin lafiya da imani, amin. Yace na karanta wani abu akan cewa mata waɗanda ba musulmi ba bai halatta su ga gashin mata musulmi ba, amma sai na ga wasu sun ce a ayar suratul Nur ta 31 Allah bai ambaci mata kafirai ba, amma wasu kuma sai suka ce tunda nisa'ihinna aka ce wannan ya keɓanta da mata musulmai. Malam tambaya ta ita ce, ya halatta waɗanda ba musulmi ba su wanke wa musulmai gashi ko su yi musu kitso? Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya karɓi ibadunmu ya amsa addu'o'inmu na alkhairi, amin. Eh, fuska biyu ce wajen tafsirin wannan ayar inda Allah ta'ala ya ce wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna, a ciki har ya ambaci aw nisa'ihinna, kada mata musulmi, tunda su ne ake magana da su, qul lil mu'mina wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna, kace ma mata mu'minai su rintse ganin su, kuma aka ce kada su bayyana adansu sai ga mazajensu ko ƴaƴansu ko ƴaƴan mazajensu ko iyayensu ko iyayen mazajensu, ga san dai aka lissafa su aka ce ko matansu. To wajen matansu, waɗansu malamai suka rinjayar da kan cewa matansu ana nufin mata muminai, wato sai mata muminai za su iya bayyana Wato al'aurarsu gare su. Waɗansu kuma suka ɗauke shi alal itlaq kan cewa au nisa'ihinna ko matansu, ai bi ma'ana matan wato jinsu, mata waɗanda suke na jinsunsu, mata umuman ake nufi, kan cewa babu laifi mace ta bayyana wato a adonta ga mace ‘yar uwarta. To wanda yake wannan shine yake azhar, wannan shine yafi bayyana, domin in aka ce kawai mata muminai ne, bi ma'ana kamar yanda mace take yin hijabi ga maza, haka za ta yi hijabi ga mata ‘yan uwanta wanda ba musulmi ba. To kuma wannan akwai mashakka zahira a kansu, tunda suna shiga cikin taro waɗanda suke maza da mata, waɗanda suke a cikin taron akwai wanda ba musulmi ba, ba lallai ma su san cewa ba musulmi ba ne. Idan za a kallafa musu kan cewa inda za su shiga cikin taro na mata dole sai sun yi hijabi kamar yadda suke yin hijabi yayin da suka shiga cikin waje da yake akwai maza, to wannan akwai takurawa a gare su. Saboda haka abin da yake mafi rinjaye ni a fahimta ta, amma kuma kamar yadda kuka gani akwai saɓani, Ibn Kathir ya rinjayar da kan cewa matan muminai shi ake nufi a cikin tafsirin wannan a sura. Amma lokacin da muka karanta a tafsirin Suratul Nur a shekara ina jin 2 ko 3 da suka wuce na azumi, abin da yake mafi abin da ni a fahimta ta ya zamanto mafi rinjaye kuma na ambace shi wajen tafsir shine ana nufin umumin mata, cewa umumin mata ya halatta mace musulma ta bayyana abin da yake muharraminta zai iya gani ga wata mace koda ba musulma ba, cewa kamar yadda zai iya ganin wuyanta, zai iya ganin dantsanta, zai iya ganin gashinta, wato dan uwanta, to haka zalika mace za ta iya ganin waɗannan abubuwa. Daga cikin wannan yana daga cikin abin da malamai suka yi fatawa na kan cewar ya halatta a wato a halin larura, a wajen halin larurar likitanci, ya zamanto cewar matar da ya zamanto wadda za ta yi ma wadda za ta ga tsiraicin mace musulma ita ce, in ba a samu wato mace musulma ba, a samu mace wadda take ba musulma ba, domin shine aula bisa namiji ya zo ya ce zai duba ta. To kaga duk wani yana ƙarfafa kan cewar a maksudin wannan ayat ta Alkur'ani shine mata din. Kuma bisa abin da yake galibi, in dai ba yanzu da ake samun ratsewar ɗabi'a da shaidanci da cuta ta yawa a cikin zukatan mata ba, mata in suka ga mata ƴan uwansu ba sa kallon su da kallon sha'awa wanda har za a nemi a ce su suturce kawukansu. Sai dai idan wanda ake ganin kan cewar akwai zargi na irin wannan halin tare da su, to sai a yi kaffa kaffa. Kuma duk da haka lallai mata musulmi su zamanto kan cewar hatta in sun shiga cikin mata 'yan uwansu su zamanto wato ba sa yin shiga na wanda yake zai motsa sha'awa, wanda shiga ce da mijinsu shi ya kamata kawai ya kalla, saboda ganin bacin zamani da cuta da ta yawa a cikin zukatan mutane kan cewa wannan zai iya haifar da mummunar ɗabi'a da kuma ta fada a cikin waɗanda suke neman su mummunan alaƙa da mata musulmi. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahir rahmanir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء، إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى، وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله إن الله كان لطيفا خبيرا.
Allah ta'ala ya ce ya nisa annabi, ya ku matan annabi, lastunna ka ahadin minan nisa, ku ba kamar ba daidai ba ku kasance kamar ɗaya daga cikin mataye ba, wato a wajen falala, in taqaytunna, in dai kun ji tsoron Allah. Fala takhda'na bil qawl, dan haka kada ku tausasa zance, fayatma'a alladhi fi qalbihi marad, sai wanda cuta ke cikin zuciyarsa ya kama bin kwadayi. Wa qulna qawlan ma'rufa, ku faɗi magana wadda take magana sananna karɓaɓɓa a cikin shari'a. Wannan Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana falalar matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce su ba daidai suke da sauran mataye ba. Wannan ya nuna falalarsu, kuma haka yake ijma'i ya haɗu akan cewa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne afdalun nisa, su suka fi dukkan mata, in banda Maryam binti Imran da Asiya binti Muzahim matar Fir'aun, Asiya imra'atu Fir'aun, da Sara matar Annabi Ibrahim, da Fatima ‘yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda su dalilin waɗannan su uku, da wato da Asiya da Maryam da kuma Sara, shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamula minar rijali kathir wa lam yakmul minan nisa'i illa Asiya imra'ata Fir'aun wa Maryam bint Imran. A cewa da yawa wanda suka samu kamala cikin maza, amma a cikin mata ba wanda suka samu kamala sai Asiya imra'atu Fir'aun, sai kuma Maryam binti Imran. A wata riwayar aka ambaci a cikin masu falala din Sara matar Annabi Ibrahim, saboda abin da ya zo na ambatanta a cikin Alkur'ani, rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait innahu hamidun majid. Ita kwa Fatima radiyallahu anha, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mata bishara, ya ce ita ce sayyidatu nisa'i ahlil janna, shugaban matan aljanna, kamar yadda ya zo a cikin hadisin da Aisha radiyallahu anha ita ta ruwaito, gashi tana cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, tace aqbalat Fatimatu tamshi ka anna mishiyataha mashi nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace Fatima ta fuskanto tana tafiya, kai ka ce tafiyarta tamkar tafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanda yake tafiya haka take tafiya. فقال النبي صلى الله عليه وسلم مرحبا بابنتي، ثم أجلسها عن يمينه أو عن شماله. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maraba da yata, sannan ya zaunar da ita ko a damansa ko a hagunsa, tana shakka yaya abin ya kasance. Thumma asarra ilaiha haditha, sannan yayi mata sirrin wani zance, yayi mata rada, ya gaya mata wani magana, wata magana a sirrance. Fa bakat, sai ta yi kuka. Fa qultu laha lima tabkin, sai nace dan me kike kuka? Thumma asarra ilaiha haditha, sannan ya sake mata sirrin wani magana, wani zance. Fa dhahikat, sai ta yi dariya. Fa qultu ma ra'aytuka al-yawmi farahan aqraba min huzn, yau ni ban taba ganin irin wannan rana ba, na ga farin ciki da yake kusa da bacin rai. Fa sa'altuha amma qal, sai na tambaye ta me ya ce mata. Fa qalat ma kuntu li ufshi sirra rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ba zai yiwu ba wato na yada asirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta qubida an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, har sai da annabi sallallahu alaihi wasallam aka ɗauki ransa. Fasa'altuha, sai na tambaye ta. A wata riwayar tace mata ina tambaye ki da haƙƙina a kanki, inji Aisha. Faqalat, sai tace asarra ilayya, yayi mun, ya sirranta mun, ya ce Jibril ya kasance yana bijire Alqur'ani a gare ni a kowace shekara sau ɗaya, kuma ni a wannan shekarar, sai a wannan shekarar ya biya Alqur'ani da ni har guda biyu, ba na ganin face cewa ajalina ya halarto, kuma ke ce farkon mutanen gidana da za su sadu da ni. Sai na kuka. A wata riwayar ya ƙara, idan har na mutu ki zamanto mai kyakkyawan haƙuri, domin ni khairu salafin, wato magabaci ne kyakkyawa a gare ki.
Sai ne kuka, sai ya ce amma tardaina an takuni sayyidata nisa'i ahli aljanna, ba zai faranta miki ba ne ki zamanto ke ce shugaban matan aljanna, aw nisa'al mu'minin, ko kuma matan mu'minai. Fa dhahiktu lidhalik, sai ne dariya da wannan. To kun ga wannan nassi ne akan cewar ita ce shugaban matan aljanna radiyallahu anha Fatima. Saboda haka wannan nassi ne akan cewar falalarta yafi falalar matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka da aka ce lastunna ka ahadin minan nisa, wannan ba duk mata ake nufi ba. Wannan amun urida bihil khas, ana cewa ku ba daidai kuke da wata daga cikin mata ba, banda waɗannan waɗanda aka ambata, banda Fatima, banda Maryam, banda Asiya, banda Sara. To wannan ya nuna kan cewa akan sauran muminai su matan Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne suka fi falala da nassin wannan aya. Kuma shi yasa malamai suka haɗu a haka. A tsakankaninsu shine ake saɓani a tsakankanin wace ce tafi falala tsakanin Khadija da Aisha radiyallahu anha. Saboda falalar Aisha ta zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falalar Aisha akan sauran mata kamar falalar atharid ne akan sauran abinci. Atharid shine abincin da aka yi roman gurasa da shi, shine abincin da Larabawa suka fi so. Saboda haka ita aka fi so, sai waɗansu suke fifita ta akan Khadija. Ita kuma Khadija falalarta ta zo saboda kasancewarta Annabi sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril ya sauko ya ce ga Khadija nan, kai mata albishir da gida na lu'ulu'u a cikin aljanna, ba a kwarmato a cikinsa, ba kuma a ganin wani abu na wahala a cikinsa. Ita kuma ita ma Fatima, ita ma Aisha, mala'ika Jibril ya zo ya ce mata sallama, har ta ce kana ganin abin da ba ma gani. Ta ce shi ma ta yi masa raddin sallama. To wannan matsala ce wadda take babu aiki a tsakankaninta, kuma ba matsala ce ta aƙida ba, illa itikadin kan cewar matsayinsu ba matsayin sauran mata na muminai ba ne. Sai dai waɗanda aka ambata masu falala fiye da tasu, kamar ita Fatima. Ita sai tuna Fatima radiyallahu anha ita ce kadai take da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan takaddar aikinta, cewa ta yi haƙurin rashinsa, ta yi haƙurin rashinsa, ba wanda ya samu wannan sai ita. Na'am, ‘yan uwanta duk sun riga ta, duk su suna mizanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ya haƙurin rashinsu dukkansu. Kun san idan mutum ya yi haƙurin rashi, to za a ba shi ladan girman wannan wanda yake aiki. Kamar Umar ibn Abdul Aziz da ɗansa Abdul Malik ya rasu, ya ce alhamdulillah kana mizani na, ban so a ce na kasance ni ne a mizaninka ba. Wato ya zamanto shi ne ya yi haƙuri a kan rashinsa. To babu wadda ta samu masifa ta rashi irin Fatima, domin babu mai uba kamar Fatima, babu mai mahaifi irinta, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba wanda ya rasa mahaifi ya ji zafin masifar rashin mahaifi irin Fatima. Saboda haka Ibn Hajar ya ce wannan shine ɗaya daga cikin wajihin hikimar da ya sa take da wannan falala, cewa babu wanda ya yi aka jarabce shi da zafin raɗaɗin masifa da ya yi haƙuri a kan rashi irin Sayyidatuna Fatimatu Zahra, ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To su kuma matan Annabi sallallahu alaihi wasallam za a iya kawo nafsin shay, a ce su matan su tara su ne suka rasa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka suna da ladan rashin miji wanda suka rasu kafin su, wanda suka rafu kafin sa, kamar Khadija, kamar Zainab bintu Khuzaima Ummul masakin, su ba samu wannan ba. Su Annabi sallallahu alaihi wasallam shine zai samu ladan haƙurin rashin su. Amma su Aisha da sauransu su suka samu ladan haƙurin rashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ala ayi hal, wannan mas'ala ta falala abu ne wanda Allah ya ban kansa sani. Shi yasa ma Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ya ce wajen fifiko tsakanin Khadija da Aisha, ya ce wanda yafi shine wanda yafi tsoron Allah, kuma Allah ya ban kansa sani tsakanin su yafi tsoron Allah. Shikenan aka gama wannan magana. To sai nan Allah ta'ala ya ce Ku ba ɗaya kuke da sauran mata ba in kun ji tsoron Allah. Jiya mun rinjayar da cewa waƙafi akan ka ahadin minan nisa, ku ba kamar sauran mata ba ne. Sannan aka ce inittaqaitun ne ya zama to sharadi, in kun ji tsoron Allah to fala takhda'na bil qawl, kamar babin wato in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in kuna kasance kuna imani da Allah da ranar lahira to ku aikata kaza. Shi kuwa Ibnu Ashur sai ya rinjayar da cewa waqafi akan inittaqaitun ne, kamar yadda jiya na ambata kan cewa wajihi biyu wajen wuquf, wato ku ba kamar sauran mata ba ne in kun ji tsoron Allah, wato in kun lizimci abin da kuke a kansa na tsoron Allah to wannan falala za ta tabbata a gare ku, zamanto ba kamar sauran mata ba ne. Wato in kun dawwama sai zamanto babin ba wai wannan taqyidi ba ne, sifa ce kashifa da kan cewa wato in kuna nan dai akan tsoron Allah nan naku wanda a kansa kuke. Saboda haka sai ya zamanto kamar yadda aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji tsoron Allah, to su da aka ce in sun ji tsoron Allah, ai in sun tabbata akan wannan tafarki na tsoron Allah da suke akai, to su ba za su zamanto tamkar sauran mata ba. To sai kuma ya zamanto fala takhda'na bil qawl, wannan wato sabuwar magana ce da ta ƙunshi fitar da wani sabon umarni, shine aka umarce su da wato kada su tausasa magana, kada su tausasa zance, saboda ita mace dama mai taushin ɗabi'a ce. To yayin da ta tausasa zance, wani sai ya ɗauka kan cewa janyo hankali ne, cewa kwarkwasa ce nema ake yi a janyo hankalin namiji, musamman shi namiji haka yake, shi gani yake komai aka yi masa to sansa ake yi, komai aka yi masa sai ɗauka sansa ake yi. To har hatta ma waɗanda suke bai kamata mutum ya yi tunanin wannan daga gare su ba, to za a samu waɗansu waɗanda suke da dauɗa a cikin zuci. Shi yasa Allah ya ce fayatma alladhi fi qalbihi marad, wanda yake da cuta a cikin zuciyarsa. Menene wannan cutar? Cutar jin cewar wato su matan Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar sauran mata ne, da kuma cutar munafunci wanda zai yi mu'amala da su baya ganin tsarkinsu, baya ganin matsayinsu, baya ganin sifar da Allah ya ba su na cewa wat-tayyibat at-tayyibatu lit-tayyibin, tsarkakan mata na tsarkakan maza ne. Saboda haka baya ganin su da wannan cutar sai ta sa shi ya rinka waɗansu zace-zace. To sai aka toshe wannan kafar barnar kamar yadda aka yi bayani. Sannan aka ce wa qulna qawlan ma'rufa, ku faɗi magana wadda take wato karɓaɓɓa sananna. Ai ba wai ku musu, ba wai ku tsawa ba, ko ku zagi, ko ku magana ta wulakanci. A'a, magana wadda take babu kaskanci, babu tausasawar magana da za ta bayar da mummunan ma'ana, kuma babu kaushin magana wadda za ta zamanto ta zagi, magana wadda za ta nisantar da wato samun mummunan tunani a cikin zuci. Irin wannan maganar zaku shine magana wadda take a yanke gwargwadon buƙata, gwargwadon haja, kamar yadda ake yi wajen maganar ilimi, kamar yadda ake wajen maganar ilimi. Yanzu ko a aji ne kana da professor ko lecturer mace, za ta zo tana magana irin yadda za ta yi magana da wanda take so, magana irin ta soyayya, ai ba za ta zo ta yi magana ba. Za ta tsaya ta yi magana ne koyar da kai karatu ake yi ka fahimta, in ba ka ko ka fahimta ka ci, kar ka fahimta kuma ka faɗi. To shine alqaulul ma'ruf kenan, ba tare da zagi ba, ba tare da mummunan magana ba. To sannan Allah ta'ala ya ce wa qarna fi buyutikunna, ku zauna a gidajenku. An sifanta, an alakanta gidajen gare su, saboda duk da gidajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ne shi ya gina musu, amma gidajen nasu ne. Shi yasa akan ce hujratu Aisha, ɗakin Aisha, hujratu Zainab, ɗakin Zainab, hujratu Hafsa, ana danganta ta gare su. To ɗakunan nasu ne, wato ku zauna a cikin ɗakunanku. Wannan haka a ƙira'ar jumhur suka zo daga al-iqrar, daga al-qarar, ku zauna akasin wato ku fita, ku zauna a cikin ɗakunanku. Ita ce kuma ƙira'ar Nafi' da Hafsa da Asim. Sauran ƙurra, jumhurin ƙurra kuma suka karanta ta bi kasril qaf, wa qirna fi buyutikunna, bi ma'ana ku yi, ku samu wato ku tabbatar da martabarku a cikin gidajenku. Wato zamanku a cikin gida shi zai ba ku martaba kan cewa ba ma a ganin ku a waje, ba ma a ganin ku a waje Saboda martaba da daraja kuna cikin gida, wato saboda isa matuƙa wajen tsare alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin su daga cikin fuskar da malamai suka ambata na cewa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kamar sauran mata ba ne, shine kan cewa su ne suka yi ittila'i akan baɗinin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yake tare da iyalinsa lokacin da daga shi sai su, ya yake da su wajen wanka, su wanka tare, su ga abin da ba wanda ya isa ya gani daga gare shi, su ga kwanciyarsa, su ga tashinsa, kuma su yi tafiya, su yi magana ta sirri wanda babu wanda zai ji sai shi da su, su yi wasa wanda ba zai yi wannan wasan da wani ba in ba da su ba, har tsere suke yi wajen gudu. Abubuwa da dama wanda yake ba wani wanda zai yi tarayya da su sai shi, ba wanda zai tarayya da shi a cikin su sai su, shine ya ba su wannan keɓantacciyar falala. Ta haka kuma hikimar Allah ce domin su kiyaye rayuwar, su kiyaye shiriyar addini ga baki ɗayanta kacif ɗinta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda shi ga baki ɗaya samfurin rayuwa ne a cikin, yana cikin jama'a ko yana cikin gida, yana kwance ko yana tashe, a kowane hali shari'a yake kafawa. To inda ba don su ba da suka zo suka yi itilayi akan wannan, da sai ya zamanto kusan rabin shari'a ba a same ta ba. Domin kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan mutum ya yi aure ya cika rabin addininsa. So rabin addini yana cikin gida, to babu wanda za su kiyaye wannan in ba matansa ba. Don haka suka zamanto ba kamar sauran mata ba. To kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da martaba da matsayi da nauyi a cikin zukatan muminai, to haka matansa ya kamata saboda wannan alakar da shi su ma su samu wannan. Shi yasa sai Allah madaukakin sarki ya keɓance su da hukunce-hukunce. To wannan hukuncin wajibi ne ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa bai halatta su fita daga gidajensu ba sai domin buƙata. Shi yasa Annabi ya zo na buƙata, inna Allah qad azina lakunna fi hawaijikunna, Allah ya muku izini ku fita domin biyan bukatarku. Domin a da a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu banɗakuna a cikin gida, saboda haka in suna buƙatar banɗaki sai dai su fita wajen gari. Shine wata ran bayan ayar hijabi ta sauka, Sauda ta fita, shine Sayyidina Umar ya ganta, ya ce ya Sauda, mun gane ki, mun gane ki. Ya nemi ta fada akan fitowarta. Da ta je ta gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai Allah ya yi muku izini ku fita domin buƙatar ku. Saboda haka sun kasance suna fita domin buƙatar su ta ɗan adam, sun kasance suna fita domin ziyarar iyayensu, kamar yadda Sayyidatuna Aisha ta je ta ziyarci Sayyidina Abubakar a rashin lafiyarsa na ajali. A lokacin nan ya bata kyautar dabino, bata riga ta karɓa ba. A lokacin nan yake ce mata to inda kin karɓa ya zamanto naki, amma yanzu ƴan uwanki ne guda biyu da ƴan uwanki ne maza guda biyu da ƴan uwanki mata guda biyu, wanda yana daga cikin karamar Sayyidina Abubakar. Dan a lokacin nan ƴan uwanta ne guda biyu, Abdurrahman da Ibn Abi Bakar da Muhammad ibn Abi Bakar. Ƴan uwanta mata kuma Asma, sai kuma ciki da ya bar Asma bintu Umais wanda take da shi. Amma Sayyidina Abubakar ya ce ƴan uwanta ne mata, kamar Allah ya bashi bisa karama, wato ya san ya ambaci cewa mace ce za a haifa. Sai ya ce mata ƴan uwanki ne maza guda biyu da ƴan uwanki mata guda biyu. To kaga ya gaya mata wannan lokacin da ta zo ta ziyarce shi. Haka zalika suna fita tafiya aikin hajji. Kuma khulafa'u sun kasance suna ba su, khulafa'ur rashidun sun kasance suna ba su kulawa ta musamman. Sai a hada su tare da Abdurrahman ibn Auf ya tafi da su aikin hajji, shi yake tafiya da su aikin hajji. To amma abin da ake faɗa na kan cewa Nana Aisha radiyallahu anha in ta tuna cewa ta fita yaƙin Jamal tana yin kuka hatta har mayafinta ya jike. To wannan hadisin na farko dai an yi magana akan ingancin isnadinsa, kuma a bisa ma cewa hadisi ne ingantacce, to malamai sun yi taujihin wannan akan cewar wannan fita da Aisha da Nana Aisha ta yi abu ne wanda yake sahabbai ba su yi Ba su yi ijma'i akan inkari a gare ta ba. Sahih, Ammar ibn Yasir da Sayyidina Ali ibn Abi Talib, dukkaninsu Allah yarda da su, sun yi mata inkari cewa ba ta yi aiki da wannan ayar wa qarna fi buyutikunna ba, yayin da ta fita zuwa yaƙin Jamal, ta fita zuwa Basra a yaƙin da aka yi tsakanin Sayyidina Ali radiyallahu anhu a jiha da kuma Sayyidina Talha da Sayyidina Zubair ibn al-Awwam a ɗaya jihar, yaƙin Jamal da aka yi. To su kuma Talha da Az-Zubair ba su yi mata inkari ba, bal su suka kwadaitar da ita kan cewar fitowarta ta fito akwai maslahar fitowarta yafi maslahar rashin zuwa, saboda haka ta tafi. To inkarin da aka yi mata na kan cewa to ai lokacin da aka yi ma Sayyidina Uthman takunkumi shekaran nan bata zauna ta hana mutanen Misra da suka zo 'yan tawaye, ta hana su kansu kai masa hari ba, sai ta tafi aikin hajji. Waɗanda suke son suka ga Nana Aisha suna kawo wannan cewa ta fita aikin hajji bata zauna ba, kuma raddi shine wannan hajji ne wanda yake tayi bakance a kansa, hajji ne wanda yake tayi bakance, wajibi ne ta fita, kuma ita ba komandar yaƙi bace. Amma fitarta a lokacin yaƙin Jamal ijtihadi ne ta yi, kuma ijtihadin ta ya dace da ijtihadin Talha da Az-Zubair, cewar abin da za ta je ta yi fitarta shine zai kawo maslaha tsakanin jama'ar musulmi guda biyu, tunda Allah ta'ala shi ya umarni ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. In jama'a biyu na musulmi suka yi yaƙi a tsakankanin su, ku yi sulhu tsakanin su. Saboda haka fitar da ta yi aiki ta yi da umarnin Allah. Don haka zai zamanto cewar shi wannan umarni wa qarna fi buyutikunna illa idan maslaha ta hukunta, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu izinin su fita don biyan bukatarsu. To haka zalika idan fitar ta hukunta cewa maslaha ce, kamar yadda Allah ta'ala ya ce fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu a tsakaninsu. Saboda haka ta fita har ta je Basra dan ta yi sulhu tsakanin jama'an nan guda biyu manya na musulmi, jama'ar Talha da Zubair a ɓangare da jama'ar Ali ibn Abi Talib a ɗaya ɓangaren. Saboda haka babu wani abunda za a ce suka ne gare ta, kamar yadda 'yan shi'a suke nema su kawo. Su 'yan shi'a ma ɓata lokaci ne ma ka ce za ka yi ƙoƙari ka yi musu bayanin wannan, suna duk abin da za ka gaya musu, su da sun riga ma sun tsine mata, da abin da ma Allah ya barrantar da ita suna tuhumarta da shi, ballantana kuma akan irin maganganu irin wannan. Amma dai tunda malamai sun yi bayani a kansu, ya ga ya dace ya zamanto kan cewa mun ambaci wannan. To wannan hukunci wajibi ne akan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mustahabbi ne akan matan muminai, kan cewa mace mafi alkhairinta ta kasance tana zaune a gidanta, illa abin da ake mata izinin fita zuwa gare shi, kamar fita zuwa masallaci, wanda matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, matan sahabbai sun kasance suna yi, hatta masu tsananin kishi irin su Sayyidina Umar ba sa so, amma sun kasa hana matan. Yana gaya mata cewa ni kin san fa bana son fita zuwa masallaci. Tace to in baka so ka hana ni. Shi kuma ba zai iya hana ta ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tamna'u ima Allahi masajidallah, kar ku hana matan Allah zuwa ɗakunan Allah. Ita kuma tana da fiqh, sai ce in baka so to ka hana ni. Shi kuma sai ya ga ba zai iya hana ta ba. Saboda haka ya halatta mata su fita domin buƙatar su, sai dai zaman su a gida shine yafi. Su ɗauki kan cewa fita ɗin nan fita ce ta larura idan buƙata ta taso, amma ba irin fitar da kawai ana tunanin a fita a je a zaga a cikin kasuwa a yi kallo, ba wani abu za a saya ba sai don a kashe kwarkwatar ido kamar yadda suke faɗa. To wannan fata ce wadda ke ba ta da ma'ana, wanda suka yi haka ba su yi koyi da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma mu lura abin da manzan abin da qira'a ta biyu tace wa qirna fi buyutikunna, ma'anar wannan na alwaqar, waqar din mace, mutuncinta da izzarta da buwayarta da cika idonta da shayinta da za a rinka yi, ya zamanto ba a ganinta kullun tana cikin gidanta. Wannan shine ma'anar ɗaya ƙira'a. Sannan Allah ya ce wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula, kada ku rinka fita kuna bayyana ado irin tabarruji fita na bayyana ado na jahiliyyar farko. Jahiliyyar farko ana nufin abin da yake gabanin musulunci, Ba yana nufin kan cewa akwai jahiliya ta biyu ba ne. Ana dai sifanta jahiliyar da kan cewa ita ce ta farko wadda Allah ya tsirar da al'umma daga gare ta ta hanyar kawo shari'ar musulunci. Duk abin da yake kafin bi'isa shi ake ce ma aljahiliya, wato an dangana shi zuwa ga jahilci saboda rashin sanin hukunce-hukuncen Allah a lokacin. Ana yin abu da ka, kuma yawa-yawan abubuwan da ake yi abubuwa ne waɗanda suke na jahilci, kamar yanda suke yi na a mayar da mata a gaje su. Idan mutum ya mutu ya bar matansa, ‘ya'yansa sai su zo, babban ɗan sai ya zaɓi wanda yake so cikin matan aure wadda ba uwarsa ba, sai ce ya ɗauki wannan, ita ce matarsa. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Alfahsha ne kuma abin ƙi ne, kuma ya hanya ce mummuna. To abubuwa na jahiliya, to haka nan mata suke yi a jahiliya. Tabarrujul jahiliya shine mace ta fita tana bayyana adonta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗi matan mu'minai da irin wannan fita, cewa sinfi biyu, nau'i biyu na 'yan al'umma ta bangan su ba. Daga ciki ya ambaci a nisa'un kasiyatun ariyat, mata waɗanda suke suna tufafe, suna sanye da tufafi amma kuma a tsiraice suke. Su ne aka fassara su da cewa masu sanya tufa mai shara-shara wanda yake bayyana abin da ke ƙarƙashin jikinsu. Sifa ta biyu kuma aka ce masu sanya sifa ɗamammu wanda za su bayyana dukkan sifar jikinta, dukkan kwane-kwane na jikinta za su bayyana shi. To wannan shi ma yana daga cikin aljahiliya. To shi yasa ɗin waɗansu suke bayyana cewa da Allah ta'ala ya ce aljahiliyatul ula, ishara ne akan cewa za a samu wata aljahiliya. Jahiliyar farko kada ku yi irin wannan na tabarrujin, to ishara ne akan cewa jahiliyar, in wata jahiliyar ta zo ta biyu, ita ma za a yi ilhaƙinta da aljahiliyatul ula, kamar yadda yanzu da muke da jahiliya ɗin, kamar yadda a waɗansu daga cikin marubutan musulunci suka yi jahiliyatu ƙarni 20, jahiliyar ƙarni na 20, jahiliyar ƙarni na 20, domin abubuwa da dama na jahiliya wanda ake yi aka aibata shi, musulunci ya tsarkake al'umma gabarinsu, yanzu an bayyana, an dawo, an sake dawo da su da wata sifar ta nuna kan cewa ci gaba ne, ta nuna kan cewar wannan ana ado da shi. To Allah ya hana wannan, ya hana matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa bitali matan mu'mine su ma an hana su. Sannan ya ce wa aqimna salata wa atina zakka, ku tsayar da sallah kuma ku ba da zakka, wa atina Allah wa rasulahu, kuma ku yi da'a, ku yi biyayya ga Allah da manzansa. To kun ga ai dama suna sallah, suna ba da zakka. Saboda haka wannan ba insha'in sabon hukunci ba ne, ai ku dawwama akan tsayar da sallah da ba da zakka da biyayya ga Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Wato a cikin sauran abubuwan da aka umarce ku da shi da kuma aka hane ku, shine kuna da'a gare shi a cikin dukkan al'amura. Wannan sai ta hada dukkan shari'a kenan, bayan keɓance sallah da zakka saboda muhimmancinsu da cewa su ne unwani, su ne shaidar mumini na gaskiya. Sannan Allah ta'ala ya bayyana falalarsu, ya ce inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait. Allah fa kadai yana so ne ya tafiyar da Dauda ga barinku, ya ku mutanen gida, ya ku mutanen babban gida, wa yutahhirakum tathhira, kuma ya tsarkake ku tsarkakewa. Wato da waɗannan umarce-umarce, ya ku matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yi waɗannan umarce-umarce da hane-hane kawai don ya tsarkake ku, ya tafiyar da dauɗa ga barinku. Wato menene daudar? Laifi, sabo, wanda zai ɓata mutuncinku, ya tawaye matsayinku a matsayinku na matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sai ma aka kira su aka ce ahlal baiti, ya ku mutanen babban gida, ya ku mutanen wannan gida. Albait a nan ana nufin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An faɗi wannan dan a kamanta su da wato mutanen gidan Annabi Ibrahim. Rahmatullah, da mala'iku suka ce masa rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait innahu hamidun majid. Rahamar Allah da albarkarsa ta tabbata a gare ku, ya ku mutanen wannan gida, gidan annabci. To nan ma haka aka kira su.
To wannan ayar ita ce take nuna nassi akan cewa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna cikin Ahlul Bait, domin gashi su aka fuskanta da umarnin, inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum. To waɗansu sai suka ce to me yasa ba a ce an kunna ba, tunda ana magana da su ne, sai aka ce ankum, aka ambaci jama'ar tasu gabaki ɗaya Ahlul Bait. Dalili shine a nuna kan cewa ba su ne kaɗai Ahlul Bait ba, akwai wanda za su shigo, kuma domin a nuna kan cewa ai ma'anar ba su kawai ake tsarkakewa ba, har da shi shugaban gidan sallallahu alaihi wasallam, domin shi ne shugaban Ahlul Bait ɗin. Saboda haka Allah yana nufin ya tsarkake ku ne da ku da shi mai gidan sallallahu alaihi wasallam, da ku 'yan gidan, mazowa gidan, ahalin gidan, da kuma wanda za su shigo. Dalili ko wanda za su shigo su ne kamar yadda ya zo a hadisin Aisha a cikin Sahih Muslim da hadisin Ummu Salama a cikin Sunan Tirmidhi da sauran as-Sunan, cewa wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki yana sanye da bargo, sai Fatima radiyallahu anha ta zo, sai ya sanya ta a cikin bargon ya lulluɓe ta. Sai Al-Hasan ya zo, sai ya sanya shi cikin bargon shi ma ya lulluɓe shi. Sai Al-Husayn ya zo, sai ya sanya shi cikin bargon ya lulluɓe shi. Sai Sayyidina Ali ya zo, shi ma sai ya sanya shi duk ya lulluɓe su. Yace Allahumma haula'i ahlu baiti, Allah waɗannan ƴan gidana ne, fa adhhib anhum ar-rijsa wa tahhirhum tathhira, ka tafiyar da Dauda daga gare su, ka tsarkake su tsarkakewa. Sai ya shigar da su cikin Ahlul Bait, wanda Allah ya riga ya shigar da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da nassin Alqur'ani, shi kuma ya shigar da su da addu'a, da addu'arsa. Inda Ahlul Bait ne, ai sai dai ya godiya, ya ce Allah ina gode maka cewa waɗannan ƴan Ahlul Bait ina ne, amma sai ya ce Allah su ne Ahlul Bait ina, ka shigar da su, ka tsarka, tafi da dauda daga gare su, ka tsarkake su. Ya nema musu zamantowa Ahlul Bait da wannan addu'ar ta, saboda haka suka zamanto Ahlul Bait da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To abin da kuma zai daɗa ƙara ƙarfafa mana cewa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam su ake nassi da kan cewa su ne Ahlul Bait, ayar da ta biyo daga baya sai aka ce wadhkurna ma yutla fi buyutikunna, kuma ku tuna abin da ake ambatawa ake karantawa a cikin gidajenku, min ayatillahi wal hikma, na ayoyin Allah da hikima. Inna Allaha kana latifan khabira, lalle Allah mai tausasawa ne ga waliyansa, khabira mai cikakken sani ne da batinin al'amura. Wato shi yasa yayi waɗannan umarce-umarce saboda ya tausasa musu, ya sanya su a hanyar da za su samu ɗaukaka, kuma ya nuna wato saboda cikakken saninsa da abin da yake zai kyautata su shine ya kawo. To kun ga ba zai yiwu a ce Ahlul Bait waɗansu ake nufi ba matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, bayan an ambace su an ce ya ku Ahlul Bait, sannan kuma a zo a ci gaba da cewa to ku tuna abin da ake karantawa gare ku a cikin ɗakuna, a ce to ba su ake nufi ba, waɗansu daban ake nufi. Babu azanci a cikin wannan zance. Inda waɗansu ake nufi daban, da sai a jinkirta ambaton Ahlul Bait din, sai an gama ba su umarnin, an gama da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan sai a zo a yi maganar waɗansu waɗanda suke su ne Ahlul Bait daban ba su ba. Saboda haka wannan ayar dalilin saukarta shine zance da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wato shi sababin saukar aya, ayan aka ce ta sauka akan waƙi'a kaza ne, to wannan waƙi'ar qat'iyyud dukhul, shigarta a cikin ma'anar wannan ayar babu ko shakka a cikinsa, babu ko shakka kan cewa su matan Annabi sallallahu alaihi wasallam Ahlul Bait ne. Dan haka yake daga cikin mafi ingancin magana biyu, maganganu guda biyu na malamai, shine cewar Ahlul Bait, matan Annabi sallallahu alaihi wasallam sadaka bata halatta a gare su ba, kamar yanda bata halatta gare shi ba, da kuma ya ce sadaka bata halatta ga alu Muhammad ba, la tahillu sadaqatu li Muhammadin wala li ali Muhammad. Sadaka zakka bata halatta ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine matansa da zurriyarsa. Kuma shi yasa kun ga a wajen daga cikin sigogin salati ya zo da sigar Allahumma salli ala Muhammad wa ala azwajihi wa dhurriyyati, cewa su ake nufi da alu Muhammad, wa ala azwajihi wa dhurriyyati, da kuma akan matansa da zurriyarsa.
To sai kuma danginsa sallallahu alaihi wasallam, danginsa wanda ya zo a hadisin Zaid ibn Arqam da yake fassara cewa zan bar Annabi sallallahu alaihi wasallam huɗu basa da ya a Ghadir Khumm, da yake cewa na bar muku littafin, zan bar muku abubuwa nauyaya guda biyu, Alqur'ani da ahlu baiti. Sai aka tambayi shi Zaid ibn Arqam cewa ahlu baitihi su ne ake nufi da Aliyu da Fatima da Hassan da Hussein? Sai ce a'a, ahlu baitihi su ne wanda aka haramta musu sadaka, alu aliyin wa alu aqilin wa alu Ja'far wa alu Abbas. Wato gidan Ali da gidan Aqil da 'ya'yan gidan Ja'far da 'ya'yan gidan Abbas su ne banu al-mutta, wato su ne Banu Hashim, su ne Banu Hashim wanda suka yi saura. Waɗannan su ne wanda sadaka ta haramta a gare su. Saboda haka Ibnu Juzai a tafsirin wannan ayar ya fassara Ahlul Bait da cewa su ne matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da zurriyarsa da kuma danginsa. Danginsa kuma su ne waɗannan masu ƙaraba da shi, wanda su ne mutanen gidan waɗannan ‘'yan uwa nasa, wato ‘'ya'yan baffansa Abbas da ‘'ya'yan ɗan baffansa Aqil da Ja'far da Ali. Don haka suke, Aqil shine babba, sai Ja'far, sai Ali. Waɗannan su ne sadaka ta haramta a gare su, kuma su ne ake nufi da Ahlul Bait. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce zai tafi da dauɗa daga gare su, sannan ya tsarkake su tsarkakewa. Amma Shi'a da suke cewa Ahlul Bait, su sun yi tanaqudi, sun ce Ahlul Bait din su ne ahlul kisa, Fatima da Ali da Al-Hasan da Hussein. To sai suka mayar da Ahlul Bait din kawai wanda suka zo ta tsatsan ta hanyar Hussein. Ƴaƴan Hassan su ba Ahlul Bait ba ne. Da wace ayar da wani hadisin suka fitar da ƴaƴan Hussein? Amma sai suka fitar da shi, sai suka ce ƴaƴan Al-Hussein su ne suka fitar da ƴaƴan Hassan. Kuma a cikin ƴaƴan Al-Hussein din ma suka ware 12 suka ce su ne a imma ɗinsu, sai su fitar da sauran. Kuma a koyaushe aka zo wajen ayyana wane ne liman, sai a zo a kama rigima. Kamar lokacin da Ja'far ya rasu, babban ɗansa shine Ismail, amma sai suka ce imama ta koma ta hanyar Musa al-Kazim. To ya aka cire bayan babban ɗashi yake zamantowa imam, aka ɗauke ta daga Ismail aka mayar da ita Al-Kazim? Sai suka ce ai Allah yana da albada, wato Allah yana canza niyyarsa, yana canza iradarsa, yayi niyyar wani abu sai ya canza in wani abu ya bayyana a gare shi. Wato wannan shine ainihin kafirci, domin nasabta Allah ya zuwa ga jahilci ne, wal iyadu billah. Allah madaukakin sarki kun ga dai a wannan ayar ya bayyana falalar matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da haka kuma da aka kare batun falalarsu, sai kuma Allah domin ya faranta ma muminai mata rai, sai kuma ya bayyana falalar muminai mata da innal muslimina wal muslimat. Nan za mu tashi insha Allah. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. Wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارض عنا وربنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعل ذلك علينا ملتبسا فنضل، واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا صالحا متقبلا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن عين لا تدمع، ومن دعاء لا يسمع. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.